ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، وترك أمته على المهجة البيضاء على طريقة واضحة غراء، ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا ضال أو هالك. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، ɗan uwa masu tarin albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wunin mai tarin albarka na Litinin, daren Talata, 3 da wata na Zulqa'ada, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 44, wanda ya dace da 22 da wata na biyar, watan Mayu, miladiya 2023 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da karatun littafin Adda'u wad-Dawa, الجواب الكافي لمن سأل عن الدواء الشافي، واللفر الإمام ابن القيم الجوزية عليه رحمة الله تعالى, wanda muke gabatarwa a kowane mako a wannan masallacin mai tarin albarka na Al-Furqan da yake wannan unguwar mai tarin albarka, wanda kuma wannan shine darasi na 12 a cikin jerin darussan da muke gabatarwa a wannan majalisin mai tarin albarka. Muna nan akan zancen da malam yake muna cewa al'amurra ba sa yiwa waton sai da abin da ya shafi dalilai, al'asbab, sai da sababba. Ababe suna samuwa ne ko suna faruwa ne ta dalilin sababin abun kafin ya faru. Sannan kuma yana muna bayanin alaƙar addu'a da kuma sababin alaƙar addu'a da kaddara, cewa akwai alaƙa mai girman gaske tsakanin addu'a da kaddara. Malam yana koro mana bayani akan abun da ya shafi sakamakon yana zawwa ne da kalar aikin wanda ya aikata aikinsa. Idan mutum ya aikata nagartaccen aiki, to zai samu nagartaccen sakamako. Haka ma idan mutum ya aikata mummunan aiki, zai samu watan mummunan sakamako. Muna fata wa Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Mali yake cewa wa qawlihi, ay wataratan ya'ti bi ba'il sababiyya, wani lokaci yana zawwa da ba'un as-sababiyya take nuna bayanin, take bayanin sababi, ka qawlihi ta'ala, kamar fadar Allah subhanahu wataala da yake cewa a cikin suratu Ali Imran, a daidai aya ta 181, Allah ya ce: laqad sami'a Allahu qawlan ladina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya, sanaktubu ma qalu wa qatlahumul anbiya'a bighairi haqqin wa naqulu dhuqu 'adhabal hariq, sati dhalika bima qaddamat aydihim wa anna Allaha laysa bidhallamin lil 'abid. Ubangi subhanahu wata'ala yake cewa laqad sami'a Allahu qawlan ladina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Ba shakka ubangi subhanahu wata'ala ya ji zancen wa'anda suka fada a cewar su wai inna Allaha faqirun, ubangi subhanahu wata'ala talaka ne, wa nahnu aghniya, mu ne mawadata. Sai Allah ta sanaktubu ma qalu, za mu rubuta abin da suka fada ya kasance a matsayin abin da Allah subhanahu wataala zai tayar da su a gobe alkiyama, ya musu hisabi akan wannan zancen da suka faɗa. Ba shi kadai ba, sai ce wa qatlahumul anbiya, da kuma kashe annabawan da Allah ya turo musu. Wannan aika aikan, wannan jarimar ta'addancin da suka aikata, Allah subhanahu wataala zai musu watan azaba akan wannan. Sai Allah ce wa naqulu, kuma za mu ce da su zuqu azabal hariq, ku dandani azaba ta gobara. To kamar ka tambayi Allah subhanahu wataala, Allah me suka yi da aka ce su dandani azaba ta gobara? Sai Allah ce zalika bima qaddamat aydihim. Kaga zalika sakamakon wancan abun da Allah ya ce su dandana azaba ta gobara, sai Allah ce sakamakon abun da hannayensu, kaga bima qaddamat ay bi sababi ma qaddamat aydihim, kaga ba aydikum ko sakamakon abun da hannayen suka aikata. Alba'una tubi sabab, tana nuna sababin faruwar abun. Sababin faruwar musu azabar ta gobara shine ta dalilin watan ta dalilin wancan aikan da suka aikata na abin da hannayenku suka aikata. Sai ce wa annallaha laysa bidhallamin lil abid, kuma sai dai ubangi subhanahu wataala ba zai zalunci ko ba mai zaluntar bayinsa ba ne. Allah subhanahu wataala baya zaluntar bayu. Ubangi subhanahu wataala ya haranta wa kansa zalunci, kuma ya sanya zalunci haramun ne a duniya. Kaga min babi aula ubangiji ya kasance wato wanda yake mai adalci, dan yana ga cikin sunayen Allah da siffar Allah tsantsar adalci. Hatta dan wuta wanda za a sanya huta a gobe alkiyama, malan sai ya tabbatar da cewa tabbas Allah subhanahu wataala yayi masa adalci da ya kai sa wuta, saboda ya cancanci a kai sa a cikin wannan wutar. Allah ya kare mu. Sai malan ya ce wa qawlihi, da kuma fadar Allah subhanahu wataala bima kuntum ta'malun. Wannan a cikin suratul a'raf ayata 43, Allah ya ce wa nudu an tilkumul jannatu urithumuha bima kuntum ta'malun. Allah ya ce wa nudu, za a kira 'yan aljanna kira na girmamawa da kambamawa da darajantawa, sai a ce da su an tilkumul jannatu urithumuha, wacce ne ya aljanna da kuke gani an gadar muku da ita, an kaddara muku zama a cikin ta, bima kuntum ta'malun, ay bi sababi, ta dalilin abun da kasance kuna aikatawa a duniya. Ina ba ta mun fahimta. Kaga sun samu shiga aljanna ne ta dalilin sakamakon aikin da suka aikata. Ashe akwai alaka tsakanin aiki da sakamakonsa. Iya kudinka, iya shagalinka, iya aikinka, iya abin da zaka samu a rayuwa. Ina fatan mun fahimta. Malace wa biba kanu yaksibun, da kuma fadar Allah da yake cewa har yau a cikin suratul an'am aya ta 129, Allah yake cewa wa kadhalika nuwalli ba'da adh-dhalimin ba'dan bima kanu yaksibun. Allah ce kamar dai haka ne muke jago, muke jibintar da azzalimai sashen su akan sashi. Haka Allah subhanahu wataala yake jibintar da lamarin azzalimai ga azzalimai. Ma'ana idan ka kasance azzalimi a rayuwa, to sai Allah subhanahu wataala ya jagorantar maka, ya jibintar maka lamarin ka ga wanda yake azzalimi, sai ta dinga kuda maka azaba. Ina ba ka kun fahimta. Yanzu idan muka ɗauki irin yanayin da ƙasar nan take ciki, yanayin wannan ƙasar jama'a, idan duk mutum mai hankali ya sa lura da fahimta ya kalla, sai ga cewa tabbas ana zalunci a cikin ƙasar. To dalilin zaluncin jama'a, Allah ce kadhalika nuwalli wa kadhalika nuwalli ba'da adh-dhalimin ba'da. Haka musu Allah muke jibintar da lamarin azzalimai sashe su akan sashe. Ashe sakamakon dora mana zalimai a sama, to kasance ta kasance ta ma azzalima. Mun fahimta? Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ba yadda za a yi sama ta daidaita mata kasa ba ta daidaita ba. Muddin kasa za ta dinga yin zalunci, tsakaninka da iyalinka baka yin adalci, tsakaninka da wayanka baka adalci, tsakaninka da yaranka a shago baka adalci, hakimi a unguwarsa baya adalci, ba yadda za a yi shugaban ƙasar ku ya muku adalci. Idan kuna buƙatar a yi muku adalci a rayuwa, To dole sai kun kwatanta yin adalci a karan kawunanku. Kai adalci na fa hatta karan kanka akwai ana buƙatar kawa kanka da kanka adalci. Kanka na buƙatar kai masa mi adalci. Wallahi akwai wanda karan kansa zalunta sai yake. Wani sahabi a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya ɗan uwantaka tsakanin sahabbai a garin Madina, ya kai ma dan uwansa na musulunci ziyara. To sai iyalinsa ta kawo korafin cewa shi ko da yaushe azumi yake yi da rana, shi kawai sawwamu ne, bai da aikin komai sai azumi, sawwamun ne, baya da kullun azumi yake. Sannan kuma da dare yayi qiyamul layl. Kasan wannan dabi'u, wannan halayen guda biyu sai wanda Allah ya so da alkhairi da yawa. Ibada ce mafi girma, musamman ma wallahi tahi cikin dare, ba kowa bake iya, ba kowa bake iyawa, sai wanda Allah ya taimaka. Shi ya sanya malam suka ce na daga cikin abun da ke sa mutum ya samu korjini, idan ka tsaya gaban makiyinka ya dinga rawa, ka dinga tashi cikin dare kana kiyamul layli. Duk wanda ya saka gaba, wallahi alazim yayi kadan ya ga bayanka. In ko zai ga bayanka, sai dai kan asahu masallaci kana gaba shi na baya, wannan ka ga bayan rigarsa, amma ka ga bayansa kan ba za ka iya ba. Kuma Allah yana sanya masu qiyamul layli watan wani annuri a huska. Komi bakin mutum yana qiyamul layli, wallahi magabata suna ganewa, suna ganewa. Akwai malaman da sun ganta kace wannan ka dinga qiyamul layli, ayi kwana a rage kwana. To Allah subhanahu wataala ya datar da mu. To sai ya kai karasa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai annabin Allah ya ce inna li aynaka alayka haqqun, idanunka na da haƙi akan ka. Ashe adalci ne wa idanunka idan ka ji kana jin barci ka je ka kwanta ka huta. Rishin adalci ne wa karan kanka kana jin barci ka kasa kwantawa. Ina fatar mu fahimta. Kana jin yunwa ka cikin jin abinci, kawo kanka ba kawo kanka adalci ba. Haka ne ko? Da makamancin wa'annan ababen a rayuwa. Sai Allah ce wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'da, kamar haka ne Allah yake jibintawa azzalimai sashen su akan sashe. Sai Allah ya ce bima kanu yaksibun, ai bisababi, ta dalilin abin da suka tace suna aikatawa a rayuwa. Jama'a mun fahimta? Malace wataratan, a wani lokaci kuma ya'ti bil maf'ul li ajlihi, Allah yake zanwa da misalin ta hanyar maf'ulun li ajlihi. Me maf'ulun li ajlihi? Al maf'ul li ajlihi shine fi'l, ay huwa ismun yubayyinu wuqu' al hadath, sunan da yake bayanin dalilin abukuwar abu. Kamar suna ne da yake bayani miye silar abukuwar aikin. Ina fatar kun fahimta. Suna ne da yake yin bayani abukuwar aikin da ya faru. Zamu zo da misali magani. Misali ka qaul aw zahiran aw mahdhufan, wani lokaci ya zo a bayyane, wani lokaci kuma ya zo a koye, an shafe sa. Ka qaulihi ta'ala, kamar fadar Allah dake cewa farajulun wa imra'atan mimman tarduna min ash-shuhada'i an tadilla ihdahuma fatudhakkira ihdahuma al-ukhra. Wana a cikin aqwal aya fil qur'ani ko mafi tsawon aya a qur'ani ita ce wannan ayatul dayn, ayar abin da ya shafi zancen bashi. Da Allah ya yi zancen shedu, in za a yi kasuwanci a dinga rubutawa kuma a samu shedu, a rubuta kuma a samu shaidu. To sai aka sanya shaidar namiji guda biyu za su yi shaida. To idan ba maza guda biyu, sai Allah ce to farajulun wa mar'atani, a samu namiji guda kacal da kuma mace guda biyu, mimman tardawuna, cikin wa'anda kuka yarda da su, mina shuhada'i, na daga cikin watan shedu, ba na cikin wanda kuke tsammanin mutanen kirki ne, akwai gaskiya tare da su. To kamar kai tambaye Allah me dalilin a sanya mace guda biyu, kaga yanzu maf'ulun li ajlihi kiran ko, sai ce anta dilla ihdahuma, saboda kaddayanta ta manta. Anta dil bi ma'ana an tansa, katta manta, ba ta bace ba ne ake ni, a katta manta. Idan ɗayan ta manta, fatudhakkiruha ay fatudhakkiru ihdahuma al-ukhra, sai ɗayan ta tuna ma ɗayan cewa ga yadda ake.
Kusan abu akwai su mata Allah ya taimake su da wani al'amari wanda al'atifa taghlibu ala al'aqli, tausayi yafi yawa akan hankali. Zaka iya samun mace da tausayi da yawa, wani abin da zai sanya mace kuka, kai in aka maka bayani sai ka kara da ta bata da lahiya. Haka ne ko? Yanzu fa mace ce da kai ka kira ta a waya bata doka ba, sai maka message baka mayar ba, ai kwana dai kwana bisa ga tana zo da hawaye. Dalili, wai ta yi message baka maida ba, ta kira ka baka daga ba. Wannan kada sai ya sata, sai ya sanya ta kuka. Ina ba ta kun fahimta. Kamar Allah ya yi su da tausayi, akwai atifa, janibil atifi akan suna da tausayi ƙwarai da gaske. Shi ya sanya Allah subhanahu wataala da yake wala yunabbiuka mithlu khabirin, da yake shi Allah shi ya zukatan ko, to sai ya raba ma kowa aiki, sai ga ba wanda ya dace ya cancanta da tarbiyantarwa kamar mace. Saboda harakar tarbiyantarwa sai mutum mai tausayi mai haƙuri. Haka ne? Harakar tarbiyyance sa wallahi alazim na daga cikin mafiya yawan haƙurin mutane malumai masu islamiyya. Idan kaga malam mai islamiyya ka daga masa hannu, jarumi ne. Ina ba ta kun fahimta. Duk wanda zai iya koyarwa a islamiyya ya zauna da ɗalibai yara ƙanana, ka zo a wani yaron ma sai ya zo ya sa maka hannu cikin aljihu. Haka ne? Wani kuma zai zo kawai kai zaka fida masa majina, wani kuma sai ka bashi kuɗin recreation da makamancin wannan. To duk wanda kaga Allah ya taimake sa ya iya kula da yara, to ko ƙasa aka ba su zai iya janta. In ka miƙa masa ƙasa zai iya janta. Harkar tarbiyantarwa sai mata sun shi yasa Allah ya tsora ya sanya ai shi cike renonsa ake yi ko, to sai mace, namiji ba zai iya ba. Wallahi alazim Allah ya san bas duk ƙarfin halin namiji ba zai iya ba. Amma in a tahilibi ne ko a dar a riƙe sa a shiga sahara, wannan sai maza, mata ba sa iyawa. Haka ne? A fito kasuwa a zage ka a tsuke ka, hakura dai ka riƙe dai canjin nan ko, sai namiji, mace ba za ta iya ba. Haka ne? Allah ya raba ma kowa aikin da ya dace da shi. Yanzu ka dubi irin yadda mata suke wahala wajen ɗaukar ciki, akwai tausayi, akwai tausayi. Tashi da kyar, zama da kyar, abincin ma ba kowane kala take so ba, ta fama ta zo ta haifi yaron, kuma sai kaga tana haifuwarsa kuma tana shawar ta gansa. Da namiji ne zai ɗauki ciki ya sha wannan wahalar ta naƙuda, wallahi yana zan wato shi musu kai zashi ya mutu. Amma da yake mace ce akwai tausayi da ita, tana haihuwa kuma sai daga tana buƙatar ta ga ta riƙe dan nata a hannu, kuma sai kaga duk abin da zai yi na bacin rai da su ita ba zai bata mata ba. Kaga mace ce ba danta zai zan dan ƙwaya, kowa zai guje shi, amma ita tana son danta, tana son abinta, saboda akwai atifa ta tare da ita, akwai tausayi ta tare da mata. To tana iya kasancewa dalilin wasu malai suka ce wataƙila wala Allah abin da yasa Allah ya ce farajulun wa mar'atan mimman taduna min ash-shuhada an tadilla ihdahuma fa tudhakkira ihdahuma al-ukhra. Tai wataƙila sai an zo an yi abun gabanta, a zo a gaban alƙali a tambaye ta ya ake yi. Tana ganin ga alƙali na kuma ga gardin nan, wataƙila in bai bashi ba za a gangara da shi gangare, sai ta ɗanyi kwana saboda tausayi zai iya kama ta. To sai Allah ya sanya mace guda biyu, amma wai ba dan ba sa iyawa ba ne. Malam, an yi mata jarumai, abin da wasu mata suka yi wasu mazan sai su mutu wasu yi shi ba a duniya. Abinda wasu mata suka yi, wallahi alazim wasu mazan sai su mutu ba su yi shi ba a duniya. Dan wani namiji an yi asarar zago shi ne a duniya. Akwai mazan da an yi asarar zago su, kai wanda ke karewa bakin tasha yana shan solution, ni amfanin sa a cikin al'umma. Daga cikin magabata an yi wani bawon Allah wanda a daula Abbasiya za a je wajen yaki, ya bar matarsa da ciki sai ya fita wajen yaki. Aka je yaki, aka neme sa aka rasa, kuma ba a ga gawarsa ba. Ko da ya je ya bar matarsa da juna biyu. Malam kan ya dawo kusan shekara 20 da wani abu yayi ba shi garin, sai Allah ya kaddara masa dawowa. Yana zuwa sai ya sauka masallaci, saboda garin ya canza masa. Sai ya sauka masallaci da subahi ne kawai sai ya ji wani yaro na jan karatu. Ah, Sai ya tambaya da aka ida, sai suka yana tambaya, sai waye wannan limankin? Sai aka ce masa ai dan wance ce, mahaifinsa Allah masa shahada, an je yaƙin ba ga kun ba ga wasu, me shi sunan shi? Sai aka faɗa sunan sai ya ce ai ni ne. Kaga wannan tayi abin da ko wani namiji ba zai ba. Kuma ka dibi duk wani tarihi na duniya, duk namiji da kaga ya zan wani abu a rayuwa, duk namiji da kaga ya zan wani abu a rayuwa, min wara'ihi imra'atun, wallahi a bayansa akwai mace. Hatta shugaban halitta ko irin gudunmuwa da mahaifiyarsa ta basa kafin ta rasu, malam, ba abu ne suna da yawa. Na daga cikin abun da ta ga wa shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ta rasu, sun fito daga garin Madina, suna saman hanya, rashin lafiya yayi galaba akan ta, ta kama hannunsa ta ce ya Muhammad kun rajula. Cikin abun da ya kai Muhammad ka zan namiji, ka jajirce, ka shiga cikin maza. Ina ba ta kun fahimta. Da haka mata suna da janibi wanda suna taka rawar a zo a gani, amma tsakani da Allah akwai abin da ba sa iya yi sai maza, akwai abin da kuma mazan ba sa iyawa sai mata. Yanzu kaga harkar ri'asa mace ba za ta iya ba, jagoranci. Kaga an dora mace a jagoranci, to ana so a yi sakarci ne cikin al'umma. Inda ana buƙatar sakarci, in ana son sakarci ya abku cikin al'umma, to ba mace jagoranci. Wanda ba ta iya dokar yaunin ta iya jure zama da abokiyar zama. Abokin ɗaya ce fa, abokiyar zama guda ɗaya wanda ba ta iya jure zama da ita, za ta iya jure al'umma baki ɗaya. Kuma zuciyar namiji ta fi ta mace kangarewa. Ina ba ta ku fahimta, namiji ya fi mace zama tsagera. Abinda zai iya yi mace ba za ta iya wannan ba. Abokin zama ta fa kawai ba take ba ke kula da ciyar ta ba, shanta, tufatar da ita, ne mata gidan zama, ba ke da alaka da kowanne daga ciki, amma kuma zuciyar ta ta kasa jure ta wannan radadin. To ya kake tsammanin idan aka ce kuma duka al'umma ƙarshen suke? Ba sai ku bayyana ba. Da ma sakarci zai wakana. To kuma in kana so ka gano cewa mata akwai rauni da su ko, yi bulaguro kamar gidanka wata sati ɗaya, kamar sati ɗaya, ka ce kawai ta kula ce fa ne sai ka dawo. Na'am, kawai ta kula maka da ce fa ne sai ka dawo. Ba za a yi yaran in ba Allah ya kiyaye ba sai ka je ka da ba su nama ba. Haka ne? Kawai za a dinga ya mutsa musu gari da yar maka, shikenan kawai. A tai musu kunu suna sha da wura. Wai ita duka yanzu tunaninta da kawai daban ne, kai kuma tunanin ka gaba ɗaya in ka samu isu ne. Ita kuma tunaninta kai kuma kai ita ce kawai, kuma ita idan kuma mace ita samu ita ce fa, amma kai kuma in ka samu su ne. Ina fatar mun fahimta. Shi ya sanya wata mace tana madiyarta nasiha, tace mata kuɗin mijinki kuɗin shi ne, kuɗin mai gida kuɗin sa ne, amma kuɗin ki kuɗin shi ne, kuɗin ki nashi ne, amma nashi kuma nashi ne. Ma'ana da ke da kayan da kai da kaya duka mallakar. To amma yanzu ba haka yake ba ko? Yanzu ba haka yake ba. Allah ya sauke. Wa qawlihi, da kuma fadar Allah subhanahu wataala, an taqulu yawm alqiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Wannan a cikin suratu al-a'raf, farkon aya. Allah subhanahu wataala yake cewa wa idh akhadha rabbuka min bani adam min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawm alqiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Man subhanahu wataala yana bayani har yau akan abun da ya shafi sakamakon aiki, aikin da ka aikata shi ake baka samu, ake maka sakamako akan sa. Allah ce wa iz, ka ambata musu ya annabin Allah, iz akhadha rabbuka min bani adam, lokacin da ubangijin ka ya ɗauki alkawali daga ƴaƴan annabi adam, min zuhurihim, a lokacin da Allah ya a tsatsutu suna cikin tsatson babansu annabi adam, zurriyatuhum, annabi adam da shi da zuriyarsa baki ɗaya, wa ashhadahum ala anfusihim, Allah ya sheda su, ya sheda, ya ba su sheda a karan kansa cewa ni ya ce tambaye su shaida waye, suka ce kai ne ubangiji. Allah ce alastu bi rabbikum, ba ni ba ne ubangijinku?
Qalu, suka ce bala, eh ya Allah, shahidina, mun shaida, an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Allah ce mun yi wannan ne fa dan kada ku zo gobe kiyama ku ce Allah mu mun rabkana game da wannan al'amari. Kaga sakamakon rabkanar wannan shine ya sanya aka tambaye su shaida a gidan duniya. Wa qawli, da kuma fadar Allah subhanahu wataala, an taqulu inna ma unzila alkitabu ala ta'ifatayn min qablik. Wannan a cikin suratul an'am, farkon ayar Allah yake cewa wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. Anta wattaquhu wattaqu la'allakum turhamun, an taqulu inna ma unzila alkitabu ala ta'ifatayn min qablina wa in kunna an dirasatihim laghafilin. Ubangi yake cewa wa hadha kitabun mubarak, wannan fa littafi ne mai tarin albarka, anzalnahu, musu Allah mu saka da shi, mubarakun mai albarka, fattabi'uhu, Allah ce ku bi dokokin da ke cikin sa, wattaqu, ku ji tsoron Allah subhanahu wataala, ku kiyaye dokar Allah, la'allakum turhamun, tabbas idan kuka yi wannan ku samu rahamar Allah subhanahu wataala. Sai Allah ya ce dalilin saukar da Qur'anin, an taqulu inna ma unzila kitabu ala ta'ifatayn, saboda kar ku ce an saukar da, dan ni ba saukar da ba, saboda kad nan gaba ku ce idan ni ba saukar da shi ba, ala ta'ifatayn min qablina, akan wasu al'umma guda biyu da suka gabace mu, wa in kunna an dirasatihim laghafilin, ko wallahi game da karatun Qur'anin ma mun gafala akai. Allah ce saboda wannan ne sai Allah ya saukar muku da shi alqur'ani. Ina fatar mun fahimta. Ma'ana ta'ifatayn, wasu ka ce al-yahudu wan nasara, ay karahiyatu an taqulu, gudun kada ku fada. Mala ce wa taratan ya'ti bi fa'is sababiyya, wani lokaci yake zawa da fa'un as-sababiyya. Misali Allah ce fakazzabuhu fa'aqaruha. Farkon Allah ke cewa faqala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqiyaha, annabi Salih kenan ko, sai ya ce da su wannan taguwar Allah ce, sannan kuma wasuqiyaha da abun shanta ta zamanto abun sha gare ku, sannan kuma duk abun da za ta sha na ruwa da kuma Badar za ta yi a gonakin ku ba za a kama ta laifi ba. Sai Allah ya ce fakadzabu, sai suka karanta annabi Salih, fa'aqaruha, sai suka soke wannan taguwar. Kun fahimta? To da suka ƙaryata annabi Salih suka soke ta, sakamakon wannan me ya faru? Sai Allah ce fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha, sai ubangijinka ya darkake su dalilin zurban da suka aikata. Ashe kun ga fadamdama alaihim, wannan fa'u sab'ai sabu zalika, sai Allah ya darkake su, fasawaha, kuma Allah ya daidaita musu azabar. Sai ayi cewa wala yakhafu kuma uqbaha, baya jin tsoron bita da kulli, baya jin tsoron wani ya ce masa dinni kai kaza. Ba wanda ke cewa Allah yanzu kaga minister yana da wanda ke tsaida shi, DJ akwai wanda ke tsaida shi, SJ akwai wanda ke tsaida shi, shugaban ƙasa karan kansa akwai masu tsayar da shi ko, amma Allah ba wanda ke tsaida shi. In Allah ya ce dole sai an baka ko, to in duk mun taro muka ce ba kai ba, ba za a baka ba, wallahi aikin banza da surutu kawai ake yi. Shi ya sanya mutane na wahal da kansu a lokacin da idan Allah ya wa dan uwa daga cikin ƴan uwa ni'ima, sai kaga mutane wasu daga ciki ba sa so, suna wahal da zuciyarsu ne. Ba yadda ka iya yi da abin da Allah ya riga ya kaddara, dan kai baka saka canza abin da Allah ya rubuta ba. Dan da ana canza abin da Allah ya rubuta, kai da wani ya canza kaddara ka kokar bata ahe ka ba wallahi. Haka ne? Eh, da ana canza kaddara da mahaife ka bata haife ka ba. Amma haka Allah ya kaddara, wani yo mutane da yawa wani bai su zauka duniya ba. Zauka duniya ma akwai wani ba su zo ba. Ina ba da mu fahimta. Allah ya sa mu wange lafiya. Sai ga mutane rashin tunani da hangen nesa ke sa suna wasu ababi. Ubangiji ya gafarta mana. Malaka cewa wa qawlihi, da kuma fadar Allah subhanahu wataala, fa asaw rasul rabbihim, sai suka saba ma manzon da Allah ya turo musu. Wannan zancen wani annabi ne? Annabi Musa. A cikin suratul afwan haqa, fa asaw rasul rabbihim fa akhadhahum akhadhatan rabiya, sai Allah ya damke su damka mai tsanani, ita ce akhadhatan rabiya. Allah ya kama su kama mai tsanani, Fir'auna da jama'arsa. Wa qawli, da kuma fadar Allah subhanahu wataala dake cewa fakazzabuhuma fakanu minal muhlaki, sai suka ƙaryata shi. Wana cikin suratul mu'minun ko shine na ta Musa, in thumma arsalna Musa wa akhahu Haruna bi ayatina Wa sultanin mubin ila fir'auna wa mala'ihi fastakbaru wa kanu qauman 'alin faqalu anu'minu li basharayn mithlina wa qaumuhuma lana 'abidun fakadhabuhuma fakanu min al-muhlakin. Allah ce thumma arsalna rusulana, sannan musu Allah muka aiko da manzannin ai Musa wa Harun wa akahu Harun, muka aiko annabi Musa da dan uwansa annabi Harun bi ayatina, da hujjojinmu, ai da ayoyinmu, wa sultanin, da kuma hujjoji mubin bayyananu, zuwa gawa? Sai Allah ce ila fir'auna, mun aika su ne zuwa ga fir'auna wa mala'ihi, da jama'arsa. Idan aka ce almala ana nihin qaumi ko manya manyan mutane daga ciki ministorinsa. Fastakbaru, sai suka ka girman kai. Kasan so diyawa mutane guda biyu in ba Allah ya taimake su ba a rayuwa ko yana da wuya a same su babu alamar girman kai fitar da su. Mutum na fari mai mulki, ba duk mai mulki ba ne zaka samu baya da girman kai, ba duk mai mulki ba ne. Sannan kuma masu kuɗi, mai mulki da mai kuɗi, to sai wanda Allah subhanahu wataala ya tsare, musamman ma idan aka yi rishin sa'a abun ya zama to a hannun matashi ne. Kuma inda kusan mu yi haƙuri, duk mutum da yake rayuwa yana da alaka da akwai shedanin aljini ke tatar da shi. Duk mutum, ba wani mutum a duniya fa ya ce a tatar da shi akwai shedanin aljini, babu shi. Aka tambaye manzon Allah, har da kai ya Rasulullah? Yace kware daga sai dai ni nawan Allah ya taimake ni ya musulunta, na annabin ya musulunta, amma na wanda naka waye ya baka sun musulunta. Shi yasa wani lokaci sai kace kai kana shawar dan a dan hole a dan iskanci iskanci haka, ko mun baita zaka ji wani lokaci kaga mutum kawai yana dan shawar irin wata rayuwa haka wanda ta dan saba manhaji, ba shi ba ne, shedanin aljanin ne. Ina fatar ku fahimta. Wani lokaci sai sanya maka kai aka bata gaskiya ka dan rage lokaci kawai kullun tilawa Qur'ani, ai wa rabbukal ghafuru dhur rahma, ko ubangiji bai yau gafara ne, a dan samu a dan kallon Indiya, daga nan kuma sai abin da Allah ya yi ko sai kawai sai ka zo na ustaz da kai babu duk ɗan matan da ake makarantar da baka soyayya da kowa, baka da budurwa a ciki, yana so ya tura ka zuwa ga halaka ne ko. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. Shine Allah ya ce fastakbaru, sai suka sa girman kai, wa kanu qauman ali, suka zama mutane masu dagawa. Faqalu, sai suka ce anu'minu li basharayn mithlina, yanzu mu za mu yi imani mu gaskata mutanen da suke da mutane ne kamar mu yadda muke mutane, ina ma a ce dama dama ina mala'iku ne. Kuma wa qaumuhum lana abidun, mutanen su al'ummar su, idan ka ce qaum ana ne ɗan kabilar su, alhali ɗan kabilar su lana abidun, bayu ne gidan su aka suna mana aikace aikace a gida. Taya mutanen da suke can suna mana aikato a gida, kuma a wayi gari a ce ɗan uwansu su fito mu bi su? Sai Allah ce fakazzabuhuma, sakamakon wancan sai suka ƙarya, sai su ƙaryata. Sai Allah ce fakanu, kaga wannan fa'u sababiya kenan ko, min al-muhlakin, sai suka zama cikin wanda Allah subhanahu wataala ya halakar a rayuwa. Allah ya kare mu. Malaka cewa wataratan, wani lokaci kuma ta'ati bi adati lamma, tana zawa da al'adati lamma addalatu al-jaza, take nuna sakamako, bana lamma aljazaiyya, akwai lamma aljazaiyya. Misali Allah ce falamma asafuna taqamna minhum, lokacin da suka fusatan da mu, kaga falamma, lamma huna tufidul jaza, a lokacin da suka fusatar da Allah subhanahu wataala, sai Allah ce intaqamna minhum, sai muka kama su da azaba, muka musu ramuwar gayya, muka darkake su. Wa nazairihi, malaci da makamakan ire-iren wa'annan, nazairihi malaci da ire-iren wannan. Wa taratan, kuma a wani lokaci ta'ati bi inna wa ma amilat fi, tana zawa da inna da abin da take aiki a cikin sa. Misali innahum kanu yusari'una fil khairat, tarihin wani annabi kenan, annabi Zakariya. Allah ce wa Zakariya idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithina fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghban wa rahba wa kanu lana khashi'in. Ubangiji ce wa Zakariya, ka ba su labarin annabi Zakariya, Idh nada rabbahu, lokacin da ya lallashe yana roƙon ubangijinsa. Dan Allah, in annabi zai roƙi Allah, ai ka san ni da kai muka fi cancanta roƙi Allah subhanahu wataala ko? Mutane na wasa da addu'a, sai ka ji mutun ya ce, "Dan Allah malam, mu da addu'a ta cikin dare." Kai ka ji kana min sharinka a tashi a ta maka addu'a cikin dare, ka mare da mutane. Malam shi ka bar shi ji da abin da yake fama. Shi kanshi akwai abin da suka dame sa. Allah ya datar da mu. Yasa ne mun baka ba laihi ba ne ka nemi a maka addu'a, amma ka zamanto kai kafi maka kanka addu'ar, domin ba wanda ya ce maka idan kai addu'a Allah ba zai karɓa ba. Ka dage ka roƙa maka kanka Allah subhanahu wataala. To Allah ya ce dai ga Annabi Zakariya, idh nada rabbahu, lokacin da yake yana ce yana kiran ubangijinsa, yana cewa rabbi la tazarni farda, ya Allah kakka bar ni haka nan bani da magaji, ya Allah kakka bar ni bana da magaji. Ma'ana kaga bai da dan dake nan ko? Yace wa anta khairul warithina, Allah kai ne fiyayyen wanda kake ba da magaji, Allah kai kake ba mutum wanda zai gaje sa a rayuwa, wai ba dan ya gaje sa ba ta dulki, a'a, wanda zai gaji annabtakar yake nema. Sai Allah ce fastajabna lahu, kaga dalilin yin addu'ar, sai Allah ce fastajabna lahu, sai muka karɓa masa, wa wahabna lahu Yahya, muka bashi kyautar da, muka sanya masa sunan Yahya. Shi Allah da kansa ne ma ya sanya masa Yahya. Sai Allah ce wa aslahna lahu zawja, muka gyara mahaifar matarsa ta zamanto tana iya ɗaukar juna biyu. Sai Allah ya ce dalilin ne sa muka musu wannan duka, Allah ya karɓi addu'arsa, aka kuma gyara masa mahaifar matarsa, Allah aka bashi dan ɗaya Yahya kuma. Sai Allah ya ce dalili innahum yukanu yusari'una fil khairati, suna rigangantu, suna tsere tsere wajen aikata aikin alkhairi. Dalilin da yasa Allah ya karɓa musu kawai shine saboda suna duk wani aikin alkhairi in ya taso zaka ga suna gaba wajen yi, ba sa yarda a tsere musu. Sannan wayad'una na raghban wa rahba, kuma suna masu roƙon mu, suna masu ƙaunar abin da ke wajen mu na rahama, suna masu tsoron abin da ke wajen mu na azaba. Sai Allah ce kuma babban sirri wa kanu lana khashi'ina, a tartar da su akwai khushu'i, akwai tsantsar jin tsoron Allah a tartar da su. Allah ka sanya min ibadikal khashi'in. Idan Allah ya taimake ka da khushu'i ko, na rantse maka da Allah duk duniya ba wani makhluki zaka dinga kaji kana tsoro, wai in aka ambace sa zuciyarka tana bugawa, babu shi. Alama ce ta Allah ya baka khushu'i, kana da khushu'i a rayuwa, ya zama to duk duniya ba wanda in aka ambata zaka je kana karkarwa kana damuwa, babu shi. Idan ka zamanto mai jin tsoron Allah, mai tsantsar khushu'i ko, to yaƙin ka sai Allah ya tare maka, ba sai ka yaka ba. Sai a tayi kuma sai ga Allah na kare ka. Sai a mutane su mamaki muna ta kulle kulle. Shi ne Allah ce wayamkuruna wayamkurullah wallahu khairul makirin. Suna kullawa Allah na kulla musu, suna mai da wasu kayan su. Sai a tayi kuma a kasa ganin ƙarshen ka. Wallahi wannan zamanin da muke ciki ko, ina nasiha ne, dole sai mutun ya tahi tsaye, saboda muna tare da al'ummar da ta gurbace, ba ta buƙatar canji, ba ta buƙatar gyara. Kuma kai da ake ganin gyararren, to kullun so ake kaga an aga ka aikata abin da ya saba wa abin da kake kira zuwa gare sa, ba fa dan komi ba, sai da dinga yadawa ai su ne masu wane, masu ne kaza, su ne kaza, su ne. Ina fatan mun fahimta. Yasa duk wani dalibin ilimi ko, in kana son ka zamanto kana rayuwa da tsatsiya, wallahi ka dage da azkar, ka yawaita addu'a. In zaka fito gida kai addu'a, in zaka shiga cikin gida kai addu'a, zaka kwanta kai addu'a, musamman ma cikin dare. Ban cika yarda ba dalibi ya zo na bi addu'a da dare. Hatta wai ka ce baka da abokanan adawa cikin aljannu, akwai wanda shi karatun nan baya son ya kana yi shi. Eh, ko kun san da cikin aljannu su ba suna yawan ta sihiri? Ai wasu ko bai ta ba. Eh, su kansu tsakanin su wa juna suna da kansu sihiri. Aljannu wa juna suna wa junan su sihiri. Sannan kuma suna kulla adawa dan annabi Adam. In suka lalace, in mutun ya lalace komai zai yi. In mutun ya lalace komai zai iya yi. Haka aljanni ya zama to takadari komai zai iya yi. To in ka zama to kana da ka dage da addu'a, to sai Allah ya baka addu'a a saman ai kariya a kasan ka da saman ka, gefen ka dama da hagun ga baki ɗaya. Sai malai yake cewa wa tarat wa qawlihi fi diddihi, da kuma fadar Allah a cikin kishiyar wannan har yau da a cikin suratul anbiya, Allah yake cewa innahum kanu qauma sawin fa aghraqnahum ajma'in. Wannan zance Annabi Nuhu kenan ko? Allah ce wa Nuhan idh nada min qabl fastajabna lahu wa ahlihi min al-karb al-azim wa nasarnahu min al-qana fastajabna lahu fanajjaynahu min al-karb wa ahlihi min al-karb al-azim wa nasarnahu min al-qawmi alladhina kazzabu biayatina innahum kanu qauma sawin fa aghraqnahum ajma'in. Allah ce ka ambata musu labarin Annabi Nuh idna da lokacin da ya ambaci ya kira ubangijinsa min qablu. Allah ya ce a baya fastajabna lahu, sai muka karɓa masa, wa nasarnahu wa ahla, Allah ya ce muka ka masa agaji da shi da iyalinsa, wa najjaynahu min al-karbi al-azim, muka kuma tsamar da shi daga damuwa mai girma, wa nasarnahu, Allah ya ce muka taimake sa min alqaumi alladhina kadzabu, daga mutane su kareta da ayoyin Allah subhanahu wataala. Salace dalili innahum kanu yusari'una, innahum kanu qauma sau'in, su mutanen banza ne. Da kaji an ce qauma sau'in ko to ko ya fassara mafi tsaye mutanen banza. Allah ce innahum kanu qauma sau'in, su fa mutanen banza ne. To ta wannan dalilin sai Allah ce fa aghraqnahum ajma'in. Dalilin zaman su mutanen banza sai Allah subhanahu wataala yami ya halakar da su baki ɗaya, ya dutsa da su a cikin ruwa. Wa taratan ta'ti bi adati laula, wala tazawa da adati laula addalatu ala irtibat bima qablaha, wata ke nuni da abun da yake baya gare ta, ka qaulihi ta'ala, kamar fadan Allah subhanahu wataala yake cewa falawla annahu kana minal musabbihina lalabitha fi batnihi ila yawmi yub'athun. Wannan kissar Annabi Yunus a suratu Safat. Allah ce farkon wa inna Yunusa lamina al-mursalin ko idza abaqa ila al-fulki mashhur salati bi fasahama fakana faltaqamahu wa huwa mulim falawla annahu kana lalabitha fi batnihi ila yawmi yub'athun. Ubangiji ke cewa wa inna Yunus lamina al-mursalin, tabbas Annabi Yunus na daga cikin manzannin da Allah ya aiko, daga cikin manzannin da Allah ya turo, Allah ya ce akwai Annabi Yunus. Sai Allah yake cewa idh abaqa ila al-fulki al-mashhun, ka ambata lokacin da ya ruga da gudu zuwa ga jirgin ruwan da ya alloda masa kaya, an jibga masa kaya ya cika. To fasahama, ana tafi sai jirgin ya fara tangalniya. To dole sai an rage masa mi, sai an rage masa kaya, sai aka yi ƙuri'a. To daga cikin wanda suka yi ƙuri'ar akwai annabin Allah Annabi Yunus. Sai ƙuri'a ta faɗo a kansa cewa shine zai fara, shine za a sauƙi. Fakada min al-mudhadin, sai zaka ciki wanda aka ci galaba a kansu. Sai gashi ya fara cikin ruwa. Sai Allah ya ce faltaqamahu al-hut, sai kuma kifi ya hadiye annabin Allah Annabi Nuh, Annabi Yunus afwan. Wa huwa mulim, yana mai zargin kansa cewa ashe akwai abin da yawa Allah subhanahu wataala. Wannan malum suka ce shi wannan ayar za mu iya gano na daga cikin hanyar da Allah yake wa bayunsa nagartattu azaba, shi da Allah ya jarrabe su a rayuwa. Sai mutum ya dinga gano cewa wata kila akwai abin da yawa Allah, sai ya yi wata istighfari, sai kuma Allah ya yafe masa. Ina fatan mun fahimta. Allah ya ce wa huwa mulimina zargin kansa, falaula annahu kana minal musabbihin. Kun ga laula ta zo ko? Falaula annahu kana minal musabbihin. Allah ce ba tan da ya kasance cikin masu tasbihi ba. Ila la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. To Allah ya ce lalabitha fi batnihi. Allah ya ce wallahi da ya tabbata a cikin cikin kifin ila yawmi yub'asun, har zuwa ranar tashin alkiyama. Da Allah ya sanya kabarinsa cikin kifi ne sai an tashi kiyama. Amma ta dalilin tasbihin da yake yi, sai kuma Allah zafi cikin, sai zafin ya doka kawai kifin sai ya amaye ki annabin Allah Annabi Yunus. Kaga Allah ce falaula, ba dan da ba. To kaga yin tasbihin shine ya jayo mi, na'am, ya jayo kifin ya amaye shi. Yin tasbihin da yake cikin yana yayi ibada, yayi aiki, wani aiki ko Wannan aikin shine ya jayo kifin ya kasa riƙe sa a cikin hayya ya fitar da shi. Wataratan ta'ti bi law, walau tana zawwa da adatu law ala shart, akan sharadi, allati tufidu ash-shartiyya, ka qawlihi ta'ala, da kamar fadar Allah da yake cewa walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khayran lahum wa ashadd tathbita wa idhan la'ataynahum min ladunna ajran azima aha wala hadaynahum siratan mustaqima. Allah ce walau daɗe ina ma a ce annahum fa'alu ma yu'azuna bihi, daɗe a ce sun yi aiki da abin da ake musu wa'azi da shi, to lakana khairan lahum, yin aiki da wa'azin sai zaman to alkhairi gare su. Kaga duk wannan ayoyin jama'a sai da Allah ya bayanin aikin, sannan aka bayanin sakamakon abin da zai zo baya. Mala ya ce wa bil jumlati, ataqaice dai shine wa bil jumla ataqaice, fal qur'anu min awwalihi ila akhirih sarihun fi tarattubil jaza. Al qur'ani tun daga farkon sa har ƙarshen sa yana fayyace, ya fayyace a cikin watan ginin sakamako bil khairi wash sharri, cewa in ka aikata aikin alkhairi zaka samu sakamako na alkhairi, in ka aikata sharri zaka samu sakamako na da sharri. Wal ahkamil kauniyyah wal amariyya al asbab, haka hukunce hukuncen yanayi da kuma watan na umarni sun tabbata suna dogaro ne akan sababin abin da mutum ya aiki aikatawa. Bal ruttiba al ahkamud dunya wal akhirah wa masalihima wa mafasidihima ala al asbab wal a'mal. An ce kai ba haka ba, Allah ya gina dukkanin wani hukunce hukuncen duniya da ma hukunce hukuncen gobe alkiyama, da abin da yake maslahar rayuwa ta duniya da maslahar rayuwar alkiyama, da kuma abin da yake banna a duniya da abin da yake banna a kiyama, akan sababi da kuma aiki. Ko miye sai kai aiki. Sai ce wa man tafaqaha hadhihi almas'ala, duk wanda ya fahimci wannan mas'alar, wa ta'ammalaha, sannan kuma yayi tunani mai tunanin da ya dace, wa ta'ammalaha haqqat ta'ammul, yayi tunanin da ya dace da ita, intafa'a biha ghayatan naf'i, mace ba shakka zai fa'idantu da ita matuƙar fa'idantuwa. Jama'a haka ne ko? Watan Allah ya taimaki Ibn al-Qayyim al-Jawzi da fasa. Ai kuna ganin bayanan ko yadda ake jeranto larabcin, yadda yake fayyace abubuwan ko, wannan daga cikin abin da Allah ya taimake su da shi. Yace duk wanda ya fahimci wannan mas'alar, kusan jama'a akwai karatu kuma akwai fahimta. Karatu daban, fahimta daban. An yi mutum da karatu amma bai da fahimta, kuma ana samun wani da fahimta bai da karatu, kuma ana samun mutum ya hada su duka biyun, ya samu da fahimtar da karatu. To Allah ka hada mana bi baki ɗaya. Domin idan kana karatu baka fahimta, sai ka ta kwafso ta. Haka ne? In kuma kana fahimta baka karatu, shi kuma ba fahimtar lokacin ba ta da wani amfani a lokacin, saboda ai ana fahimta ne idan aka yi karatu. Wallahi wasu mutane da sun yi karatu da ba ƙananan malamai ba ne ko? Haka ne? Wasu mutane kaga suna wasu abubuwan ba ƙananan malamai ba ne, ina sun yi karatu saboda suna da fahimta, amma da zaman to ba su yi karatu ba sai zaman to ba ta yi. Wannan kuma sha na sha ta karatun bai da fahimta. To a dage a tai bai ko wata ran sai a taroƙin Allah, a taroƙin Allah, shi Allah shine ke bayarwa. Ai mutanen da malamai ne da wasu ɗan daba ne, kuma Allah ya shirye da su. Haka ne? Ko a kawo misalai? Eh, an yi wasu lokaci ɗan daba ne, daga bayan kuma Allah ya datar da su suka fahimci manhajin ko? Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Haka intafa biha ghayatan nafa'i, zai fa'idatu da ita matuƙar fa'idantuwa. Walam yattakil ala alqadari, ba zai dogara ba akan kaddara, ce tunda Allah ya kaddara shikenan kawai. A'a, idan mutun ya fahimci matsalar nan cewa addu'a tana da alaka da kaddara, sannan kuma tana yin wani abu, tana rage wasu abubuwan, to mutum ba zai dogara kadai da kaddara, ce tunda Allah ya kaddara masa. Yanzu misali, bari ba da misali a hankalce, dalibin ilimin da yake class de terminal misali, dan boko da yake class de terminal, sai ya ce kaddara, ai abin da Allah ya kaddara shike haka ne shike faruwa, amma kuma addu'a tana nata amfani. Sai ce to tunda Allah ya kaddara, yanzu misalin wannan bakin da za a yi session 2023, a wajen Allah, Allah ya san suwa za su samu, suwa ba za su samu ba. Allah ya san ɗan premier group, an san ɗan deuxième group, kuma an san ɗan troisième group. Allah ya raba kowa da troisième group. Eh, Allah ya raba kowa da troisième group.
Sai mutun ya ce to tunda haka ne shikenan yanzu shi kawai bai dokar kayye, bai lesson, kuma bai ma zuwa kurkin. Tunda Allah, in Allah ya kaddare sabak sai ya samu. Wani hukunci zaka masa? Na'am, ban ji ba. Jama'a ko gayi mu ji. Mahukaci. Kamar mutum ne ya ce maka yana son kuɗi, misali dan kasuwa ce yana son kuɗi, amma kawai da sahibi ita bai ta ya kasuwa, shagon ba a budewa, da Allah ne zaka ɗauke shi? Sai ka ce ya rezo kishi ya wannan 19 tara ne kenan ko? To haka ne duk wanda ya dogara da tawakkuli, kace tunda Allah ya kaddara, tunda Allah ya kaddara shi kenan addu'a ko kai ba ta da amfani, wannan kamar bai da hankali ne. Wataƙila misali akwai wanda Allah zai rubuta masa abin da zai samu kadan ne, amma ta dalilin addu'a in ya roki Allah subhanahu wataala to sai Allah ya basa. Ai akwai addu'o'i ko? Amma na akwai ai make suna du'a na jalbul manafi', addu'ar jayo amfani. Akwai addu'ar kuma a kusanto maka da arziki. Akwai su. Alama ko alan ga saura daga ciki. Albayu dai mutun ya dai, amma akwai addu'o'i. Wani ya ce ya gane malumai kwanan ga su fara rewa, ya ce shi tabbas ya imani addu'a yake Allah na karɓa, ya ce amma malamai suna ba su jaban addu'a. Yace ya gane yanzu ko ne malami ya ga shi da mota da jirgin shadda yana yawo da ita, suna ta buga su addu'o'i. Mu kuma sun ba mu muna tayi kuma har yanzu dai al'amari nace lokacin ka dai bai ba, kai ma in Allah ya karɓa maka zaka shiga. Wallahu almusta'an. Mala ya ce walam yattakil ala alqadar, ba zai tawakkali bai dogara akan kaddara, jahlan minhu, saboda jahilci da yake tattare da shi, wa ajazan da kuma kasa da gazawa, wa tafritan da kuma kasawa, wa ida'atan da kuma tozartawa. Fa yakunu tawakkuluhu ajazan wa ajazuhu tawakkulan. A wannan lokacin sai dogaran sai zamanto kasawa, kuma kasa su zamanto dogaro. Ma'ana idan mutun ya dogara da kaddara cewa ni bazan yi komi ba, bazan sha magani ba dan ban da lafiya, in Allah ya kaddare da warke zan warke, bazan je kasuwa ba dan ne neman kuɗi, in Allah ya kaddare da kuɗi zan yi su, bazan ci abinci ba dan na koshi, in Allah ya kaddare in koshi, ko na ci ko ban ci ba zan koshi. To mallai ce wannan mutumin akwai jahilci a tattar da shi, sannan kuma akwai gazawa tare da shi, gazawar tunani, sannan kuma akwai kasawar natsuwa a tare da shi, kuma akwai ƙetar iyaka. A wannan lokacin sai zamanto kasa dogaransa kasawa ne, kuma kasawarsa dogaro, sai zamanto shi kawai yana ta haka nan kawai baya da manufa a rayuwa. To Allah subhanahu wataala ya dacar da mu. Ina fatan mun fahimci karatun ko? Da haka kowa ya dage da addu'a. Addu'a, alqur'ani na cike da addu'o'in annabawa, ba sa wasa game da roƙon Allah subhanahu wataala. Ina ganin nan ya kamata mu kwana ko mal abba, sai mu kwana a nan. Muna tawassuli da sunayen Allah alhayyu alqayyum, bukatunmu na alkhairi Allah ya biya. Akwai ɗaya daga cikin ƴan uwa, Malam Muhammad Mahmidu, wanda aka daura auren sa ranar Juma'a da ta wuce, kuma a yau kusance yau za a kai masa amarya ko? Muna masa addu'a, barakallahu lahu wa baraka alaihi wa jama'a bainahuma fi khairin. Allah subhanahu wa ta'ala ya hada hankulan su, ya ba su abin da zai ci da ta na halali, kuma Allah subhanahu wataala ya arzuta mu da su gaba da zuriya daga tafiya tayyiba. Allah subhanahu wataala ya taimake sa da mu baki da gun sauke nauyi da Allah ya dora akan mu na aure, domin aure babban sharji ne. In kaga wanda kaga an yi aure ko an yayi aure ko ai masa aure, wallahi da azin an dora masa aiki mai girma. Ai sai yanzu wanda bai aure ba ko gani yake yi kamar ba zan faɗa wani ba zan ida ba, amma ba zai gane miyar da ake sha ba. Eh, haka ne ko? Wallahi sai in ya shiga ciki sai ya ga cewa wa ina su I miss you kin da ake tayi a waje. Haka ne? Ina su I love you da ake tayi a waje. Sai ga sun tayi hutu, yanzu kuma nan gidan haƙuri da ake yi. To Allah ya taimake mu da haƙuri, kuma Allah ya ba mu mata nagartattu na gari.
Subhanahu wataala ya zama da mu lafiya da mu da iyalan mu baki ɗaya. Wayanda ba su yi aure ba kuma suna son su yi, Allah muna roƙonka da sunayenka tsarkaka, Allah ka ba su mata nagartattu. Wallahi wannan zamanin ko duk wanda zai aure, jama'a, ya tsaya ya darje, ya mai da hankali, ya lura da tunani, yayi shekara yana istikhara, Allah ya bashi mace nagari. Kai shekara kana istikhara. Musan dalili? Saboda duk yaran da ake aihuwa yanzu ɗan demil ne, kuma ɗan demil, malam, akwai matsaloli tare da su. Kaɗan daga ciki akwai ƙazanta, uban tahiya, ilimin zuba a dashe, a tsaya daga nan ko a ƙara, suna da yawa ko. To Allah ya ba mu nagari. Wanda suke neman ƙarin kuma Allah ya taimake su, wanda kuma sun ƙara suna buƙatar kwanciyar hankali, Allah subhanahu wataala ya kwararo da kwanciyar hankali a tattare da su. Duk wanda baya samun natsuwa a tattare da iyalinsa, Allah ya kabo mata da hankalinsa, ya samu a wata al'isha a cikin zamantakewar rayuwar aure. Wai subhanahu wataala ka sanya albarka a cikin auratai mu baki ɗaya, ka yassare mana abu a halal, abinci na halali, kuma ka taimake mu akan watan kula da sake haƙuƙuwan juna, ka ƙara muna haƙuri da su kuma suka ƙara musu haƙuri da mu, dan kowa sai haƙuri da wani. Mazan suna haƙuri, mata na haƙuri, sai dai wani lokaci mu haƙurin mazan yafi na haƙurin namiji yafi na mace yawa ko. To Allah ya ƙara mana haƙuri da su, su ma Allah ya ƙara musu haƙuri da wallahi suna haƙuri da mu ƙwarai da gaske. Baka gane mace na da haƙuri sai in tayi bulaguro sati guda, sai gano ashe kai ba kowa ba ne in babu. Allah ya datar da mu. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.